Sai malam ya ce, wassalatu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajami, amincin Allah ya tabbata akan shugaban mu Annabi Muhammadu, shugaban Larabawa da waɗanda ba Larabawa, ala alihi wa ashabihi, da alayen gidan Annabi Muhammadu da sahabansa na gargare. Yanabi ulum wal hikm, su ne waɗannan wanda ake karɓan ilimi ko maɓuɓɓuga ilimi da hikima, ma'ana iyalan gidan Annabi Muhammadu da sahabbansa su ne maɓuɓɓugan ilimi da kuma wani hikima. Sai malam ya ci, amma ba'adu, falamma ra'aytu kasiran min tullabil ilmi fi zamanina, ya ce yayin da na ga da yawan ɗalibai masu neman ilimi a wannan zamanin namu, ya jidduna ila ilimi, suna yin ƙoƙari wajen neman ilimi, sun dage akan neman ilimi, wala yasluna, amma ba sa kaiwa zuwa ga ilimin, aw min manafi'ihi, ko ba sa kaiwa a amfanin ilimin, ko sun sami ilimin ba sa cin amfanin shi, wa samaratihi, da 'ya'yansa nunannu, ma'ana ba sa sun samun gwaɓin ilimin. Menene gwaɓin ilimin? Wahiyar al'amalu bihi wan nashr, shine gwaɓin ilimin, shine kai aiki da ilimin da kuma watsa su. Yuharrimuna, an haramta masu wannan, ma'ana ga dai ilimin amma ba aiki da shi, ba yanda za a yi a watsa shi. Lamma annahum akhta'u aw akhta'u tara'iqihi, yayin da suka na ga cewa ai sun abin da ke hana masa samun wannan ilimi da aiki da shi, sun saba hanyar neman ilimin ne. Wa tarako shara'idihi, sun kuma bar sharuɗoɗin neman ilimin. Wa kullu ma akhata at-tariq dalla, malam sai ce duk wanda ya saba hanya to sai ya ɓace, haka yake. Wala yunalu al-maqsud qalla aw jalla, ba da su taɓa samun manufansu ba, su cika manufansu, su haƙƙaƙa manufansu, sawa'un kaɗan ne ko mai yawa, ma dama sun saba hanya. Arattu, malam sai ya ci sai ne so wa hababtu an ubayyina lahum tariqat ta'allumi, sai na so kuma in bayyana musu hanyar neman ilimi. Allahu akbar. Ne na so a cikin zuciya na in bayyana musu ya hanyar neman ilimi yake, alama a ra'aitu fil kutubi, kamar yadda nake na nima ba wani na tsara ba, kamar yadda ya gana ya zo a cikin littattafai. Kaji yadda umma Ustaz Ibrahim bin Ismail ya ce ni ma haka na gani hanyar neman ilimin nan ga yadda na gan shi a sauran littattafai. Wasa mi'tu min asatizi, ya ce sai na ji kuma a wajen manyan malamai aulal ilmi wal hikim, wanda su Allah ya ba ilimi da hikima, abinda na ji a gare su, rija addu'a li min ragibina fihi al-mukhlisina, ina mai kwaɗayin neman addu'a da waɗanda Allah subhanahu ya ba falalan tsoron Allah fil fauzi, kuma da tsarkin niyya akan aikin. Duk wannan abin da zan yi, in ji malam, ina mai kwaɗayin in samu lada kuma in samu tsarkin niyya akan aikin, bil fauzi, domin dacewa da gidan aljanna, wal ikhlas fi yawmil din, da kuma tsarki a cikin a ranar tashin alkiyama, in zama na kuɓuta. Ba da ma istakhtu laha, bayan na nemi na istikhara ga Allah subhanahu wata'ala fihi, a cikin wannan aikin da dan yi, ne nemi Allah in wannan aikin nawa da zan yi na yin wannan littafi ba daidai ne, ba zan yi dan riya ba, ya Allah ka bani iko. Idan kuma zan yi dan riya ne, ya Allah kada ka bani dama. Shine istikhara malam. To dai istikharan sai Allah ya bashi daman yi kuwa. Wasan mai tuhu, sai na sanya ma littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqut Ta'allum, sai na sanya mashi neman mai nema akan hanyar nema. Allahu akbar. Kaji manyan malamai idan suka yi tsoron Allah, suka sanya ba Allah zaɓi. Allah sarki. Waja'altuhu fusulan, sai na sanya littafin fasali fasali, kowanne na tsatsara shi fasali fasali, gashi nan kama haka. Sai na sanya faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqi wa fadli, sai na sanya na yi fasali na farko shine akan mahimmancin ilimi da fiqhu da kuma falalansa. Na biyu, fasali na biyu, fi niyyati fi hali ta'allimi, sai na yi fasali akan niyya, kyautata niyya wajen halin neman ilimi. Fasali na uku, Fi ikhtiyar ilmi wal Ustaz wal sharik was sabati, sai ne fasali akan zaɓen ilimin wanda za ka yi da kuma zaɓen malami da zaɓen abokin karatu da kuma dagewa akan karatun. Sai ni fasali na huɗu, sai na safi ta'alimul ilmi wa ahlihi, ai ta'azimul ilmi wa ahlihi, sai na sanya ma sunan fasalin wajen girman ilimi, girmama ilimi da masu ilimi. Fasali na biyar, sai na fi jiddi wal muwazaba wal himma, sai na sanya mashi suna akan ƙoƙari da dagewa da mai da mahimmanci akan neman ilimi. Fasali na gaba sai na fi sabaki bidayatin wa qadrihi wa tartibi, kuma rigaya ka komi da abin da za ka fara da neman ilimi da girmama ilimi da kuma tsara ilimin mene ya kamata ka yi. Na samu sunan fasalin. Fasali na gaba fi tawakkuli, sai na sanya mu fasalin sunan shi dogaro ga Allah. Fasali na gaba sai fi waqtit tahsil, sai na sanya fasalin akan lokacin da ya kamata ka nemi ilimi. Fasali na gaba fi shafaqa wan nasiha, sai na sanya mu sunan fasalin akan ci jin kai da kuma yin nasiha akan masu neman ilimi. Fasali na gaba sai na sa mashi suna fil istifada, sai na sanya akan karuwa akan ilimi. Fasali na fil war'i halin ta'allimi, sai na sanya mai suna tsantseni wajen halin neman iliminka. Fasali na gaba sai na sa fi ma yurasal hibzu fi yurasal hibzu wan nisyan, sai na sanya masa abin da ke gadar da ka haddace ilimi, ka haddace karatu, da kuma abin da ke gadar maka da mene mantuwa. Fasali na gaba sai na sa fi ma yajlibu rizq, sai na sanya mai suna abin da ke jawo maka arziki, wa ma yamna'u, da kuma abin da ke hana maka arziki, wa ma yazidu fil umr, da abin da ke ƙara ka wajen ke ƙara maka albarka a rayuwa, wa ma yanqusu, da kuma abin da ke rage maka albarkar rayuwa. To haka na sanya ma sunan fusul din. Wa ma tawfiqi illa billah, sai ni ce bana neman dacewa sai wajen Allah, alai tawakkaltu wa ilai unib, ga Allah subhanahu wata'ala na dogara, gare shi kuma nake koma. Kaji yanda malam ya tsara fusul din da kuma tsara littafin sa. Na'am.